Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke da
To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zama muku daga nan gidan talabijin na Kaftan TV a gidan tarayya Abuja, a daidai wannan rana ta Alhamis, 15 ga watan Zulkida, shekara ta 1445 hijirar ma'aiki, wanda kuma ya daidai da 23 ga watan Mayun shekarar 2024 miladiya. Suna na Yahaya Hassan Iyata da zan jagoranci wannan fili. A cikin filin kuma ina tare da Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso, wanda tsohon ciyaman ne kuma tsohon kwamishina a jihar Kano, kuma tsohon dan takarar wato majalisar wakilai ta ƙasa a mazaɓar wato Madobi Garin Malam ta jihar Kano. Honorable, muna maka barka da shigo.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To madalla, tare da shi kuma za mu duba batutun da suka shafi siyasa, tsaro da tattalin arziki a Najeriya. Honorable, bari mu fara da batun tsaro.
Na'am.
Wanda kusan shine baki ɗaya ɗaukacin al'umma a arewacin Najeriya, kusan jihohi 19 da ba jihar da bata da wata matsala ta ta tsaro. Magana abin da ya shafi tsaron nan. Kwanakin baya, 'yan makonnin da suka wuce, gwamnonin arewa sun tare sun ce Amerika, musamman ma na jihohin arewa maso yammacin Najeriya, inda aka tattauna batutuwan da suka shafi tsaron yankin. Amma da yawa daga mutanen Najeriya da masu sharhi kan al'amuran kullum sun bayyana cewar sun yi Allah wadai da wannan ziyara. A ce su gwamnonin ba su da wata hikima, ba su da fasaha da za su iya kawo wato ko lalubo bakin matsalar tsaron ta yankin su har sai sun kwasa sun ta Amerika. Kai wani irin ra'ayi kake da shi game da wannan tafiya ta su?
To, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Da farko dai muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai komai mai kowa mai komai da muka zo wannan fili mai albarka wanda za mu faɗi albarkacin bakinmu. Abin da muka yi kuskure, Allah ka yafe mana, kuma abin da yake na daidai wanda muka faɗa, Allah ya sa ya amfani al'umma da suke kallon mu a faɗin duniya. Kamar yadda ka yi tambaya, ita Najeriya girma gare ta, kuma akwai wata kalma ta marigayi Sardauna, yakan faɗa, yakan ce ba ka iyawa ba ka gamawa kuma ba a yaba ma. Ita ce Najeriya.
Har yanzu bata canza ba.
A ƙwarai kuwa, ba za ka iya ba, ba za kuma a yaba ma ba, ko ba za ka iya gamawa ba. Za ka yi abin da za ka yi ka bari. Mun yi gwamnatoci na watan mulkin soja, sun yi abin da suka yi sun tafi. Mun yi na farar hula, yau muna kusan shekara, tun daga kan ta Shagari ka ɗauka ma shekara 30, tun da can an yi shekara 4 da 'yan watanni aka rushe, soja suka sake dawowa. Kwata-kwata da ƙarfin demokuraɗiyya daga kan mulkin Obasanjo wadda ta zama daga sama har ƙasa shine kusan shekara 25.
25.
To ita Najeriya girma gare ta, kuma duk mu da muke fitowa kafar yaɗa labarai, ai da babu.
Babu Kaftan TV, babu wani talabijin wanda aka sani in banda na NTA. Amma yanzu an samu ci gaba, wanda ci gaba ne ni a guri na mai kyau, kuma in ka ɗauke shi ta wata fuskar ci gaba ne na mai haƙa rijiya. An samu wayewar kai. Yanzu duk wannan firar da muke da ku, cikin minti ɗaya biyu kun saka ta a yanar gizo, duk duniya an tafi ana kallo, wanda da babu. Gidan talabijin ɗin ma idan an zauna analog ne.
To sai honorable, ganin irin wannan ci gaban da aka samu, ya kamata a ce su ma ɓangaren shugabanni yanzu ana cewa Allah san barka, amma yanzu mafi yawanci mutane ba su cewa Allah san barka.
Ai shugabannin, in ka duba ita demokaradiyyar, har yanzu har gobe jaririya ce. Amma dai maganar da kai min akan tsaro kai, zan kuma ɗauko ta in yi bayani, watakila sai in ƙara. Shi harkar tsaro a faɗin Najeriya abu ne wanda yake da faɗin gaske ƙwarai da gaske. Kuma ni a matsayina na Musa Ilyasu Kwankwaso, na yi jam'iyyar PDP a baya, na yi ANPP, na yi, an zo mun yi maja da mu aka yi aka gina APC, muka sake fita muka shiga dab da sanda aka tsaro ya ta'azzara lokacin Goodluck Ebele Jonathan. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari da 'yan Najeriya aka haɗu aka yi ta zanga-zanga, mai ya kai 140 tsaya ƙasa lokacin Adams Oshiomhole yana shugaban ƙungiyar Labour. Ƙasa ta tsaya cik, aka riƙa cewa babu tsaro. Shi Buhari idan Allah ya sa ya hau, in Allah yarda za a gama da Boko Haram. Sannan ma kidnapping da ɗauke mutane da ba da kuɗin fansa ba ta ƙarfafa ba.
Ba a san shi ba ma.
Kuma harkar Boko Haram ɗin kaɗan ne take yi, ta ɗan fara shigowa a arewa amma ba sosai ba, ta zo Kano, amma dai Allah ya kawo abin ya zo ya wuce a hankali a hankali. Allah ya ba Jan Muhammadu Buhari ya yi iya abin da zai iya yi. Kuma kar ka manta da Buhari ya zama shugaban ƙasa, dukkanin abin da ya fi samun wannan tsaro dama a arewa ne, kudu babu, banda daga baya da yanzu abu ita azara irin su Imo, irin su ƙasashen Yarabawa, wani ɓangaren ake zuwa ana ɗauke mutane, ana harbe-harbe, ana kashe mutane, sarakuna da sauransu.
Amma dai a ce an yi kidnapping mutum 100, mutum 80, 150, sai arewacin Najeriya.
Wannan ai ko da ai shine nake so in faɗa, ai da babu Boko Haram ne. Buhari ya zo, da ya tashi dukkanin waɗansu jami'an tsaro mafi rinjaye, dama muna da service chief guda biyar, tun daga kan soja, 'yan sanda na farin kaya, na wasu farin kayan, haka dai wajen mutum biyar, sannan kuma da shugaban tsaro gaba ɗaya, NSA. Duk a cikin wajen mutum bakwai, na jin wajen mutum shida duk 'yan arewa ne. An yi duk abin da aka yi, Boko Haram an samu sauƙi a wannan lokaci, ba a ce an gama ba. A ƙarshe Jan Muhammadu Buhari ya shigo, kuma ya shigo da ƙalubale. Na farko, wata 6 aka yi ma ba a naɗa.
Honorable, makalli tafiya waɗannan gwamnoni.
Na'am.
A naka ra'ayin, ka gamsu cewa sai an je Amerika an tattauna da su sannan za su
Ai ta bayanin nake so in maka, ai na harkar tsaron ne. Aka zo, ina gaya maka yunkurin da ya yi, da yi wannan yunkurin aka yi dai duk abin da aka yi. A ƙarshe Allah ya ba da lafiya, ya yi rashin lafiya ya dawo, aka yi wannan naɗe-naɗe, aka fara abubuwa, i abin da ya yi. Amma a tsawon shekara 8 an yi masa uzuri akan duk abubuwan nan, ya yi iya bakin ƙoƙari. Amma a shekara 7 dab da zai ma sauka, an tafi jihar Katsina. Ina tsammanin kai ɗan Katsina ne, Iyatawa kamar wani gari ne a jihar Katsina. A wani ɓangare wanda ya shafi Zamfara, irin su Funtuwa da sauransu, an ɗauke mutane. Kai, ina jin har convoy ɗin ma an kai masa hari. Shugaban ƙasa ma duk sallar duniya yana garinsa na Daura.
Zai je babbar sallah.
Amma an je an ɗauke mutane. Su kaga ni a wannan lokaci muna tare da Goodluck Ebele Jonathan, aka riƙa siyasantar da harkar tsaro. Ni a Kano na fito nake talla, ana cewa kada a zaɓi Goodluck, aka saka addini, ana Kirista ne ba Musulmi ba ne, kuma ga tsaro. Aka yi ta abubuwa, daga an yi bom ya tayi sai a ce Goodluck. Sai wanda suke neman zaɓe, wanda suke so su yi yan APC a wannan lokaci da aka yi maja su ba, sai a ce yawwa, alhamdulillah, sai aka riƙa murna. To ni a matsayina na Musa Ilyasu Kwankwaso, kamar inda na faɗa, Najeriya ba ka gama ba iya ma Wannan ita ta jawo duk abin da ka ɗauko na harka na tsaro a matsayinka na musulmi ko kirista ko ma waye, aka ce da kai abin da za a kashe ɗan adam a shiga wani abu mara daɗi don siyasa, ka fito ka nuna farin cikin ka don ka ci zaɓe ka zama. To wannan ita ta jawo mana wannan matsala ta tsaro. Ya yi nasa ya tafi, Allah ya kawo Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban ƙasa. Daga kan Obasanjo, 'Yar'Adua, shi Goodluck, Buhari, dukkanin waɗanda ake naɗawa shugabannin tsaro wanda ake cewa NSA, kusan dukkanin tsaro ina ƙarƙashin su. Sojoji ake naɗa ritaya general. Amma mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu sai ya ce bari ya ɗauko ɗan sanda. Ɗan sanda shi ya fi kusa da jama'a, domin soja in ban da wannan matsalar ta tsaro, in aka ga soja a cikin gari ma gudu ake yi, domin soja ba ruwansa da cikin gari. In ka ga soja a gari yaƙi ne, Allah ya kiyaye. To amma wani yanayi ya zo, sojojin masu ake tsayawa saboda rashin tsaro ka gansa a checkpoint. To wannan yasa ya ce to bari ya gwada ya canza a kawo ɗan sanda wanda ya fi kowa kusa da jama'a, inda za a sami cikakken bayanai na sirri wanda za a yi maganin wannan tsaro.
Bayanan sirri.
Ya ɗauko Nuhu Ribadu. Shi ma da aka ɗauko aka yi ta cece kuce a Najeriya, kuma cece kuce da ake zaka ga rabi ta arewa ce. Kuma a yanzu ma Tinubu da ya zo, shugaban tsaron gabaki ɗaya misali mai kula da su, kaga ɗan Adamawa ne. Shugaban DSS aka sake mai da shi ɗan Kano ne. Chief of Defense Staff Christopher ɗan Kaduna ne. Akwai NIA na shi ma ɓangaren tsaro ne, shi ma ɗan arewa ne. To in ka duba
Amma Honorable, idan ka kawo wannan wa mutane suna da alamar tambaya.
Na'am.
Ɗauko ragamar tsaro a ce an ba wai 'yan yankin arewacin Najeriya. Wasu suna fassara abin da wata hikima ce, ko an samu tsaro ko ma ba a samu ba, shugaban kasa zai laɓe da cewa na ɗauko 'ya'yanku na ba harkar tsaron nan, ba su yi ba, ni ba abin da ya dame.
Ba haka ba ne.
Don haka ba za a zarge shi ba.
Me?
Don haka mutane da yawa suna da alamar tambaya, wani dalili za a ɗauko Badaru wanda shi ɗan kasuwa ne, ciniki ya sani, a ɗauko shi a bashi ministan tsaro?
Kafin ka
A ɗauko Bello Matawalle, shi ma ɗan kasuwa ne, a ɗauko shi a bashi harkar tsaro.
Na'am. Na'am.
Wannan suna ganin mutane da an yi wannan saboda a samu amsar da za a ba mutane, ba wai don a tabbatar da cewa ko an samu tsaron ba.
To ka gama.
Amma ita Najeriya in ana magana tsaro ai guda ɗaya ce. Ko daga ina aka ɗauko mutum ya tabbatar da tsaro, Najeriya ya zo yi ma aiki ba shiya ba. To mutane da yawa suna da alamar tambaya kan irin wannan salon na shugaba.
To ita Najeriya ana gaya ma faɗi ne da ita, kuma duk abin da kai sai an suka. Duk wani maganar da muke da kai, idan zan shekara ina magana, wani ra'ayinsa na ƙiyayyar gwamnatin ko APC.
In ka haɗa abin da yawa mutane sun kira waya, in ka haɗa abin da
Ka gane? Shine ai nake faɗa, duk abin da zan kwana muna faɗa, shi ba zai yarda ba saboda ina da ra'ayinsa. Ni ma wani in zai shekara ina faɗa ba zan yarda ba saboda ra'ayina. To abin da sa nake gaya maka, idan da Obasanjo ya ɗauko Bayarabe ko ya ɗauko Inyamuri ya bayi shugaban tsaro, an kawo arewa, sai kuma mutanen arewa mu juya mai kuka mu ce wannan ya nuna mana kabilanci, 'yan arewa ne ba sa ƙaunar 'yan uwanmu musulmi, su da su ake haɗa baki ana kisa.
Shi ke kashe mu.
Ya za ka yi da wa'annan? Na biyu, ka yi maganar Badaru, ka yi maganar Matawalle. Ai abin da ake cewa minista, shi fa ba bindiga zai ɗauka ya je ya harbi ba. Waɗanda suke aiwatar da shirin su ne service chief da kuma shugaban tsaro gaba ɗaya. Wannan ɗan sanda ne mai ritaya, waɗannan kuma dukkaninsu jami'an tsaro ne waɗanda aka saka 'yan arewa.
Amma Honorable, me yasa
Kaga ba za ka kawo maganar yanzu yau ɗin nan ga dama za a iya canzawa a ce shikenan Badar tafi wani gurin ka bar maganar tsaro.
Honorable, me yasa kamar yanzu a ɗauki babban bankin Najeriya, dole ne in za a bada gwamnan babban banki sai an ɗauko wanda ya san harkokin kuɗi?
Haka ne.
Duk wurare da suka shafi harkokin ƙwarewa, in ɓangaren kiwon lafiya ne, wata babban asibiti CMD, a ce an ɗauko ƙwararre wanda ya san kiwon lafiya. Me yasa tsaro, wanda jama'a suka yarda cewa shine ƙashin bayan kwanciyar hankalin kowace al'umma kowace fuska, sai wajen tsaro din ba a ɗauko ƙwararru wanda
To da ka To ka ɗauko ƙwararrun, ba ka ɗauko ba? Waye shugaban tsaron wanda aka yi lokacin Buhari? Ai soja ne ritaya, ɗan Kano ne.
To amma kamar
Shi ne nake faɗa, ɗan Kano ne, kuma an shekara 7, kuma na gaya maka ga abin da ya faru. Amma Katsina kusa da Kano. Saboda ƙwarewar a nan, ƙwarewar idan ita kake faɗa, ta yi aiki ko ba ta yi ba?
Na biyu, ka ɗauko Janar Dambazau ko shi ma ka bashi shugaban tsaro, chief of defense, ina jin lokacin ko Yar'Adua ne, shi ma ka bashi. Da ka baya ka ɗauko minista ka bashi, duk da ka bashi na internal affairs, ai shi ma mai abin tsaro ne. To duk irin waɗannan shi Tinubu ya ɗauko.
Kana nufin cewa an gwada ƙwararrun waɗanda ba su iya ba.
An gwada ƙwararrun An ga cewa ba su iya, sun yi iya nasu, sai ka ce bari a gwada kuma wanda abin ya shafa. Yanzu ka ɗauko Matawalle, ai ɗan Zamfara ne, kuma a inda abin nan ya fi ta'azzara za ka saka Zamfara.
Ita ce headquarter ma a arewa.
Za ka taɓa Kebbi, za ka taɓa, kuma ya yi gwamna. Kuma idan ka zama gwamna ana cewa da kai kai ne chief security officer, watan shugaban tsaron jihar. Watakil ina da bayanan sirri da ake ɗaukowa na jami'an tsaro wanda ike gwamna a wannan lokaci, sai aka ɗauko shi aka ce ya zo ya kula da abin don ya haɗa da abin da ya samu lokacin da ike gwamna. Domin in ka ɗauko Zamfara, a haɗa take Zamfara, Sakkwata, Kebbi, duk abu ɗaya ne. Saboda haka zai iya haɗa irin wannan tsaron na wannan area inda ya fi ta'azzara ya kawo. Saboda haka wannan abin da shi Malam Nuhu Ribadu ya kawo na a ɗebi gwamnoni a je Amerika, wanda aka yi ta kafaɗa an yi suka, ai shugaban yaɗa labarai ko ministan yaɗa labarai ya fito ya karyata, ya ce ba haka ba ne. Kuma ni ba na jin Nuhu Ribadu da waɗannan ministoci guda biyu, da shi Matawalle da Badaru da kuma shugaban DSS da muke da shi, ba na jin za a je a ɗauko wani abu da zai cutar da al'ummar arewa, wanda dukkaninsu 'yan arewa ne, a kawo Faransa ko a kawo Amerika ta yi sansani da sojoji don ta mai da mu bayi, don a riƙa abubuwa waɗanda suke ba daidai ba. Ni dai a nawa ra'ayin da tunanina, in mutum ya shekara 1000 yana faɗan wannan, ba ne musu kyakkyawan zato ba za su yadda a cutar da al'umman mu ba. Ni a gurina, a ra'ayina, ni ina ganin cewar in Allah iya da wannan abin da aka ɗauko za a sami huce a lafiya. Kuma in ka tafi Kaduna Na'am.
Mu aje batun kafa sansani. Shi gwamnan jihar Katsina da ya je can Amerika ya ce wai an ba su lakanin magance matsalar tsaron arewacin Najeriya. Da yawa daga cikin al'umma sun yi Allah wa dare da irin wannan kalamin. Suna ganin kamar kenan su duk abin da suke da sarakunan mu da dagatan mu da hakiman mu kenan da duk wanda ke da ruwa tsaki a arewacin Najeriya bai san ma inda matsalar tsaron take ba kenan. Ita Amerika da yanzu ake yaƙi ake adawa da kar ta kawo sojojin ta Najeriya, ita ce za ta gaya mu yadda za mu magance matsalar yankin na.
To, na farko dai ga shi minista na labarai ya faɗa, ya ce ba da wannan niyya aka je ba. Shi kuma duk kwarar ya ce sun samu ba shi kaɗai ba ne, ya samu labari sun ce sun samu hanyoyin da za a iya kawo matsala akan wannan tsaro.
Ba su lakani.
Saboda haka ni a matsayina wanda nake jam'iyyar APC, wanda kuma ita nake a ƙarin bayani na abubuwan da suke faruwa, in ne musu kyakkyawan zato, domin harka ce ta tsaro, bana baƙin ciki wani abu mara daɗi ya zo ya same mu a Najeriya. Ina yi musu kyakkyawan zato kamar inda minista ya faɗa, ya ce ba gaskiya ba ne, kuma duk duniya kowa ya gani. To ina fatan Allah ya ba su iko lakanin da suka samu abin ya yiwu. Wanda kuma suke suka suka ce ba su ji daɗi ba, na riga na ba da amsa tun farko.
Ra'ayinsu ne.
Ba a iya maka, ba ka gamawa, ba a yaba maka. Wannan kuma haka ne, wani zai kika, wani zai soka, wani kuma zai ce zai yaba ma, wani ba zai yaba ba.
Mu je batun sauyin yanayi, honorable.
Na'am.
Wannan shekarar da ta gabata an ce an fuskanci matsanancin zafi da gwamman shekaru ba a taɓa yin irin shi ba. Turawa tuntuni suna ta aiko da biliyoyin daloli game da abin da ake cewa climate change. A je a yi dashe-dashen itatuwa inda ya kamata, duk abin da aka yi game da sauyin yanayi da a daina amfani da abubuwa da ke gurɓata yanayi. Ya kake ganin musamman jihohin da ke suke makwabtaka da jamhuriyar Nijar, nan tsananin zafi ya fi tashi, har ma a jihar Adamawa akalla cikin sati guda akwai inda wajen mutum 200 sun mutu saboda masifar zafi. Me ka lura da me ko ka ji labarin gwamnoni na yi don tunkarar matsalar sauyin yanayi?
To, na farko dai wannan tambaya tambaya ce wadda minista na environment zai ansa ta. Kuma gwamnoni idan an zo an yi fira da su, su za su faɗi wanne shiri suke, domin na gani gwamnan Gombe matarsa ta je ta yi biki na dasa itatuwa 'yan makaranta. Muna yara mun san da irin wannan abubuwan, za a haɗu da dagatai da masu unguwanni a samu gurare a dasa irin waɗannan bishiyu.
Kuma su taso su kawo kariya da ni'ima a yankin da ake, wanda yake ya shafi Sahara. Mun san da wannan, a tafi daji a kafa. To yanzu sai kuma yanayi ya zo, wannan dajin an je an sassare mafi yawancin wannan bishiyu, wanda kuma wannan ɗumamar yanayi ya fito. To a nan ba zan iya yin ƙarin haske akan abin da ban sani ba.
Shi saran itatuwan ba an ce kusan duk magadai daga madagatai an hana saran itatuwa barkatai.
Ai in ka hana ma yanzu dai wani abu ne a daji, wayansu mutanen ma baka sani ba, tun da yanzu matsalolin tsaron da aka shiga, kamar inda na faɗa maka, ana ƙoƙari inda za a shawo su. Ai da wannan ma bishiyoyin da aka dasa wasu suke zuwa su ɓuya don su zo su riƙa yin ta'addanci, wanda ana iya bakin ƙoƙari, kamar inda muke ganin da wata shekara 6 ko 7 daga Kano zuwa Abuja ba za ma ka iya bi ba, sai a ɗauke ka. Amma yanzu alhamdulillah an samu watan ana tafiya lami lafiya lau. To dan adawa zai ce da kai an tafi daga Kaduna zuwa Abuja. To shi fa ra'ayinsa ne, zai ce to a sauka kuma a tafi daga Kebbi Zamfara mana a mota. A shekarar gwamnati Bola Ahmed Tinubu shekara ɗaya. Idan yanzu a wannan abun an samu sauƙi a nan, ai muna kyautata musu zato cewar za ka hau mota daga Kebbi, Sakkwatan, Zamfara, in Allah yarda a zo ƙarshe. Ai abu aka nema gurin Allah, kuma da ƙoƙarin da ake yi da addu'o'in da ake yi, ba kuma abin da bai fi ƙarfin Allah ba akan wannan.
Batun sauyin yanayi.
Saboda haka sauyin yanayi.
Kai kana yawo jihohin Najeriya.
Na'am.
Akwai, muna da rahoton wata ma'aikata da ke harkokin da shan kula da dashen itatuwa da inganta muhalli da ake cewa National Great Green Wall. A lokacin gwamnatin shugaba Buhari sun fitar da makudan kuɗi har biliyan 81 da miliyan 200. Suka ce sun dafa shan itace a jihohin Sokoto da Zamfara da Katsina da Yobe da Borno. Kana yawo kaga an yi da irin wannan da dashen itatuwan?
To na farko ni yawon da nake
Sun sai sun dasa ice wajen miliyan 21.
Ka san ita Najeriya faɗi gare ta. Idan an dasa miliyan 21, kaga ina yawo, na je Kaduna, na je Katsina, na je Maiduguri, na tafi ƙasar Yarabawa.
Ka je Sokoto.
Ai kaga ba daji zan tafi in riƙa nuba ina cewa da Musa Ilyasu Kwankwaso bari in gani an dasa ko ba a dasa ba. Inda ka ji labari haka nake ji. Amma idan a cikin miliyan 21 an kawo Kano, duk inda aka kawo zan ce akwai. To ni dai a Kano a wannan lokaci ba a kawo ba, ban sani ba ko sun yi na gwaji ne sun kai Katsina, sun kai wasu jihohin, amma ba a saka Kano a ciki ba. Ana kan lokaci kuma wa'adinsa ya tafi. Kuma ita wannan ma'aikata da aka yi wannan biliyan 80, a yanzu na jin tana nan.
Tana nan.
Kamar inda na faɗa, watakil minista na environment shi zai yi ƙarin haske idan ya zo fira akan wannan abin.
Ina kuɗin suke ko
Amma tun da Allah ya sa na ji wannan labari daga gurinka, kuma mu abubuwan da za su shafe mu, musamman mu 'yan arewa, na ci gaba, to dole za mu riƙa wayar da kai ko mu kai kuka, mu bibiyi wannan abin. Shin wayannan kuɗi ya aka yi da su? In an cinye, to wannan kuma wani abu ne daban, domin ba a EFCC nake aiki ba. Za a sake kawo wasu kuɗin wanda za mu yi kira mu gaya shugaban ƙasa, tunda wannan yanayi na zafi ya fi shafar arewa, tunda kudu ruwa ake yi, a yanayin su ba ɗaya ne da namu ba, akwai bishiyu, kuma kusan duk wata 2, 3 ruwa ake. Mu ko sai a ɗauki tsawon wata 6 ba a yi ruwa ba. Yanzu Kano ba ruwa, Katsina ba ruwa, Ga zafin rana da ake da shi ta kai 42, su kuma nasu za a ga 30 ne, 29.
Ga zafin rana.
To kaga yana da kyau mu 'yan arewa mu zo ma'aikatar environment mu tambaya, wannan ma'aikata da aka fitar da biliyan 80 wanda ake kawo kuɗaɗe na taimakon da mamaye yanayi, tana nan tana aiki? Eh, tana aiki. Waye shugaban gurin me? Wanne tanadi aka yi a kasafin kuɗi wanda al'umma za su samu nan gaba? Idan mun zo bayani bayan an yi shekara 2, tunda yanzu an yi bikin shekara 1 ko ana ƙoƙarin yi da abubuwan da aka yi zuwa June 12, to wannan za mu saka ido ko mu zo mu yi bayani ga abin da muka samu.
Ana shirye-shirye.
Amma abin da baka yi bincike a kansa ba, abin da baka samu iliminsa ba, kuma an yi tun lokacin Buhari ana zargin an dasa, to kaga sai mun je ma'aikatar ta ba mu miliyan 20 ɗin nan, a ina aka kai, wace jiha aka kai, wanne gari aka kai? Yanzu kuma gashi an sake warewa a cikin kasafin kuɗi, wace jihar za a kai? To in kai mun tambaya zan baka amsa akan wannan insha Allah.
Mu shiga batun hauhawar farashi da tsada abinci.
Na'am.
Mutane suna bayyana mabambantan ra'ayi daban-daban.
Na'am.
Ko kwanan nan ma Farfesa Usman Yusuf ya bayyana cewar shi bai gane kan hankalin kwamitin kula da tattalin arziki na wannan gwamnatin ba.
Na'am.
Ya ce sun mahi ƙwarewa wajen a kawo haraji haraji fiye da yadda za su farfaɗo tattalin arziki. Honorable, ka san cewa yanzu farashin abinci ya yi sama. Abubuwa da yawa sun gagari jama'a wanda suka saba yi. Me za ka ce game da wannan da kuma gwamnatin shugaba Tinubu a kan tsada abinci da
To, shi dai tsada abinci wani abu ne, kamar inda na gaya maka, Najeriya tana da faɗi da girma, kuma baka iyawa baka gamawa. Kuma kamar inda ka faɗi, profesa ya faɗa, su irin waɗannan masana 'yan arewa ne. Kuma ni abin da nake da buƙata, inda muka fito a wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu, Buhari ya yi shekara 8, su suka mara mana baya, muka yi masa uzuri ha'i gama.
Da aka ga tsare-tsaren shi da iya
Su kuma yanzu shekara 1, ɗan arewa ne. To mu a 'yan arewa kamata yi mu haɗa kanmu. Irin su profesa wanda yake cikakken masani ne, ya soki gwamnatin Buhari, ɗan arewa ne, kuma wannan ma ya zo ya ɗora. To duk wannan abu da ike da shi, shi Tinubu yana karɓar shawara. Kuma in ka gaya masa abin da ike da zai taimaki 'yan arewa, zai fito ya yi. Ba sai ka fito kafar yaɗa labarai, kana da dama ka bayyana ra'ayinka a kafar yaɗa labarai, amma mu za mu ba da shawara a aika masa da takarda, a zauna da shi, duk manufar da ike so a yi, ya zo ya yi.
Kana nufin Shi farfesa da shi duk masu kalubalantar gwamnatin shugaba Tinubu 'yan arewa su rubuta a rubuce su je Su je su
Ba shi kaɗai ba. Ba mu ne za su rubuta ba. Ni Musa Ilyasu Kwankwaso za mu ba mai girma shugaban ƙasa shawara da makarrabansa, wanda duk ya fito ike tunanin cewar ba a yi daidai ba, ba a iya ba, ga inda daidai ike, sai a girmama shi, a gayyace shi. Misali, akwai mai magana akan harkar tsaro wanda ike faɗan kullum a social media, kuma ɗan Kano ne, ɗan Guri ne, Yobe State, a babban dogari na marigayi Sani Abacha, Hamza Al-Mustapha. Ai kaga kullum ina bayanin na inda ƙasa take akan harkar tsaro. To irin wayannan mutane, tun da 'yan arewa ne, Janar Muhammadu Buhari ya zo, ba su zo kusa sun bayi shawara ba, an yi suka.
To me yasa
Shi kuma wannan Profesa Usman, muna jin kamar masanin lafiya ne. An cire shi da kasan da ma aka cire shi, watakila aka fara samun matsala da shi, dan na ga abin tun daga nan ya zama dan adawa.
Likita ne.
To irin wannan wanda yake ba da shawara akan harkar tsaro, da wani ma Dr. Getso, ɗan Kano ne, shi ma an ce masanin tsaro ne, ina ganin bayanansa, kuna kikiran suna ba da shawara. To mu wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu mun yi tsari, babu ruwanmu da adawarka, za mu kirawo ka a mutunce, a zauna da kai, ka faɗi irin abin da kake so a yi wanda zai kawo shawara. In an ko ka an baka mukami, an ce je ka tsaya guri kaza, za a ɗauka cewa kai ma bayanin da kai yi kai dan a saye ka, a kashe bakinka. A'a, a zo a tantauna da ku, da ku 'yan jarida da kuke fito da abubuwa, kuma manyan ku da shirye-shirye da yawa da ake a kafafen yaɗa labarai, akwai abin da za ka ji ka yi amfani da shi. Wani ya zo ba shi da inda zai ce zai ga minista, in ka je za a ce ai sai an ɗauki sunanka, ba za a gan shi ba. Ma'aikaci ma ya ce yana son ganin naka ma a ce babu. To shi yasa mu za mu iya bakin ƙoƙarinmu da minista na yaɗa labarai da shi Malam Nuhu Ribadu, duk irin waɗannan masana da ake ganin suna fitowa kafar yaɗa labarai suna ba da shawara na abin da ake ganin za a yi wa arewa illa, ko za su ba da shawara akan abu inganta, wallahi a kirawo su, a ba su dama su zo a zauna da su, a ce to me suke so a yi wanda zai taimaki arewa. So kaga idan sun zo, alhamdulillahi. Idan ba su zo ba, mu namu mun kafa hujja, ga rana kaza da watan kaza an gayyaci wani don ya zo ya taimaka ya kawo abubuwansa, ya ce ba zai kawo ba. Kaga mun fita. Nan gaba idan ya fito ka baya labarai ina an kasa kaza, an gaza kaza, to kaga mun samu hujja da za mu ce to wannan san kai ike, ba kishin arewa ike ba. Saboda haka akwai wannan tsarin. In Allah iya da na yi identify, na ga sunan mutum uku, kuma akwai su da yawa. Za a yi bakin ƙoƙari, in mun gani za mu kai, za mu faɗa, za mu gaya musu cewa wannan ina da muhimmanci a kirawo ibada shawara inda za a taimaki arewa mu ci gaba.
Yanzu Honorable, to ga kafin mu shiga batun siyasa, batun magana abinci da kullum mutane ke korafi, abinci ya yi tsada, abubuwa suna ta ƙara kuɗi.
Na'am.
Idan za ka zanna da shugaban kasa ko za ka zanna da wanda za su gaya mashi, ina baki ina gizo ke tsaka?
Ina bakin ƙoƙarinsa. Yanzu kaga mai girma shugaban ƙasa, an kai masa kuka cewar taki ba a ba da shi a kan lokaci kuma ya yi tsada. Ya ba da umarni ga ministan gona, Kyari ike, ban san shi ba.
Abubakar Kyari.
An ce dan Maiduguri ne. Yana nan ya kirawo, ya ba da umarni, ya ce a fara ba da takin nan tuni. Kuma mai girma shugaban ƙasa, kamar inda ya saka tallafi a kan harkar aikin haji don a rage kada kujera ta kai miliyan 15 zuwa 20, ya saka biliyan 90 tallafi. To nan ma ɓangaren gidan gona an gaya masa taki ya yi tsada, ya kai 40,000 har ma 50 wani gurin. Saboda haka lalle ya saka wani abu inda taki zai sauƙi. Kuma na samu labari an ce an saka tallafin sakin, ana sa rai za a samu sauƙin takin. Kuma muhimmin abu, an ce daga nan zuwa wannan wata na ƙarshen wata na Mai da June zuwa Julai, a tabbatar an raba taki ko ina inda mutane za su samu dama su yi noma. Wannan ita za ta ba da damar abinci ƙaru.
A noma abinci.
Sannan kuma ana iya bakin ƙoƙari hanyoyi da yawa ta bashin ta abubuwa da za a shigo da tsare-tsare sababbi da manufofin ita gwamnati a ɓangaren harkar gona, wanda shi ma za mu karɓo irin waɗannan abubuwan mu zo mu yi ƙari a siyasance. An yi kaza, an yi kaza, ga matakin da aka ɗauka, ga abin da za a ɗauka. Amma yanzu kar ka manta, idan aka zaɓe ka dole ka yi wa shugaban ƙasa ko gwamna ko wani uzuri. An zaɓe ka a matsayin shugaban ƙasa, an rantsar da kai, an tafi kotu shekara ɗaya. Yanzu an gama kotu, shekara ɗaya ta riga ta ƙare, an yi bikin cika shekara ɗaya, duk da kana shari'a kana aiki. To a shekarar da za mu yi guda ɗaya, a ita ce idan aka zo shekara ta biyu, to duk wani mai ƙalubale ba mu da excuse da za mu ce wannan abun ba laifinmu ba ne idan an samu kuskure. In ba mu da yadda za mu kare kanmu.
Kana ganin yanzu banda wannan shekara a ƙara ma gwamnatin jam'iyyar APC shekara ɗaya a ga canji.
To ai dama ai ba ka da yadda za ka yi. Ai shekara ɗaya ta kotu ce. Ana gama zaɓe aka tafi kotu har Supreme Court. Ta farko wata 6, ta biyu appeal wata 3, sannan kuma ta Supreme Court wata 2. In ka haɗa ga shida ga uku, tara.
Amma kuma zuwa kotu Zuwa kotu ai bai hana a zo a
Ga ɗaya shekara guda. Ana yin ayyuka, amma duk wanda yake cikin shari'a ba shi da kwanciyar hankali, hankalinsa ya rabu biyu. Wannan shine abin da yake akwai. Saboda haka ni ina ganin shekarar da za mu yi daga nan May 29 2025, da tsadar wannan rayuwa da harkar abubuwan da duk suke matsaloli na tsaro, da wani abu da muke gani na ci gaba da na ɗalibai da aka bujiro da inda za a taimaki matasa a kan rance, da harkar mata, da harkar abubuwa, da kuɗaɗen da aka zo aka cire tallafin man fetur suka karu, mu za mu fito mu riƙa bayani.
Farashin abinci. Nan da shekara ɗaya wata shekara.
Nan da shekara ɗaya za a ga canji in Allah yarda. Kuma za mu ci gaba da kira. An cire man fetur, abubuwa sun tashi, amma kuɗin sun ƙara sun ninka. Kullum kuma na kan kira ga gwamnoni da ƙananan hukumomi, tunda sun samu ƙarin kuɗi, kai kana samun naira biliyan 10, ka dawo kana samun biliyan 20, to wannan kuɗin shi za ka ji tsoron Allah kai ma ka taimaka ka kai shi ƙasa, sai a samu sauƙi daga ƙaramar hukuma, a samu sauƙi daga jiha, sannan in aka zo gwamnatin tarayya a samu sauƙi, sai a samu wannan sassaucin. Kuma shugaban ƙasa ina iya bakin ƙoƙari, domin an zaɓe ka, kowane gwamna ma naka ne, ana kiransa, ana ba da shawara, ana cewa in an buwa sun taso na ga wani abu ko kayan abinci ko kuɗi, a je a ba al'umma a rage raɗaɗi. Amma dai inda gizo yake sakar, in aka bayar kafin abin ije, to kuma sai ya zo ya makale. Jami'an da ka sa su je su raba, kowa ma haka yake, sai ya ce to ai su ma saman haka suke ai ko so wannan zargi kowa yake daga sama har ƙasa haka ake yi.
Honorable kenan wannan ke Shirin Demokuraɗiyya Afirka Gari ya Waye ne ke zuwa muku kai tsaye daga nan kafar talabijin ta Kaftan TV da ke nan birnin tarayya Abuja. Yanzu kuma za mu ɗan je hutun rabin lokacin da za mu kawo muku shirye-shiryen na musamman, wato shirin nan na ra'ayoyi daga titi da ake cewa box a turance. Muna kuma tattaunawa da Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, wanda tsohon kwamishina ne a jihar ta Kano. Ku sha kallo lafiya, muna dawowa.
Madalla, barkamu da dawowa a cikin filin na Afirka Gari ya Waye, wanda ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Muna tattaunawa da Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, tsohon kwamishina a jihar Kano, akan muhimman abubuwan da ke faruwa game da harkokin siyasa da tsaro. Honorable, barkamu da dawowa a cikin filin.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Honorable, satin da ya wuce mun ga yadda jam'iyyun siyasa na adawa kusan guda takwas suka haɗu a jihar Kaduna, suka yi taro da manufar cewa suna shirye-shiryen Allah kan shekarar 2027 a kawar da jam'iyyar APC daga kan karagar mulki. Cikin wa'annan jam'iyyar, PDP kawai ke babu, amma har da jam'iyyar nan ta NNPP, wadda ake tunanin ita ma kila za ta iya shigewa cikin APC, aka zanna aka yi wannan taro. Hakan ya gwada cewa mutane ko 'yan siyasa sun ga kenan wallan jam'iyyar APC ba za ta iya kai bantanta ba a wannan shekarar.
To, na farko dai ni a matsayina na ɗan siyasa wanda na fara ta daga ƙasa shekara 30 da wani abu, na san siyasa. Wannan haɗaka idan aka yi gwamnati za a fara adawa a ce mu haɗu mai kaza, to ba a nan gizo yake saƙa ba. Haɗuwar waɗannan jam'iyyu idan zaɓen ya matso, watan suka haɗe, wanda zai shugaban ƙasar da wanda zai mara masa baya, a nan za a watse. Ita ce matsalar. Ai haɗuwar ba ta yiwuwa. Daga inda aka haɗu, idan lokacin zaɓe ya yi,
wajen rabuwan takarar.
Ai ko a jihar Kano abin da ake ganin cewar Kwankwaso yana da mutane, abin da ya faru kenan. Ai mutanenmu ne sama da mutum 10 suka fita masu matsayi. Kawu Sumaila ya fita kuma ya je ya ciwo sanata. Kuri'a sama ta fita Kwankwaso, shi ya ci zone ɗinsa, saboda zone ɗinsu sanatan da yake kan kujera ya daɗe ina yi. Mu kuma ko da na jam'iyyarmu ne mutum ya daɗe i so biyar, to akwai abin da ake cewa an gaji da shi. Saboda haka ana buƙatar Kawu ya zo ya ci zaɓe. Na biyu, akwai 'yan majalisar tarayya guda uku masu local government tara. Akwai Kibiya Bunkure Rano, Kabiru Alhassan a ciki yake, ya fita ya koma gurin Kwankwaso ya ci zaɓe. Akwai Ƙofa Bebeji da Kiru, shi ma ɗan majalisar tarayya ne, ya fita daga cikin jam'iyyarmu ya koma ya ci. Akwai watan Dawakin Tofa, Tofa Rimin Gado Jobe, shekararsa tenuwarsa 5, so biyar ina yi, hurhudu so biyar, ba 20 kenan ba?
Yanzu ma shi
Shi ma ya fita ya koma NNPP ya ci zaɓe. So idan ka dunkule da wa'yansu da 'yan majalisar jiha, in ka dunkule wannan kuri'a su tafi 600,000.
Ta fi ƙuri'a Kwankwaso ma baki ɗaya.
Ai 100,000, ai miliyan 1 aka samu. Wannan kuri'a ta APC ce suka tashi suka koma. Ai tambaya kai min na haɗewa, na ce matsalar ai rigima ce ta waye zai yi takara, a nan ake wargajewa. Shi yasa mu ma ba APC ce ba ta da goyon baya ba, a rigimar da aka yi wa zai yi, wa zai yi wannan za a kore, suka koma gurin Kwankwaso, suka yi wannan jam'iyya aka busa mata rai. Amma tunda jam'iyyar Kwankwaso ne ya ɗauko ta, shi wanda yake a ƙasa Kwankwaso ne kawai mai mutane, tunda ina da symbol na sa hula, in aka haɗu za a ga Abuja fau a yi taro. Wannan yau kuma ni na ga dama matsayina na Musa Ilyasu Kwankwaso, da na ce na fito takarar gwamna, ina da kuɗi, sai in ɗauko mota 1000 a yi taro, a ɗauke ni har ba a social media a ce mutane na ne. So taro wa'annan jam'iyyu yanzu suka fara taro, ka ba su shekara ɗaya, duk inda aka kai shekara ta uku, wanda zai shugaban ƙasa, waye zai wane, waye zai wane, a nan za su watse, sai APC ta ci zaɓenta.
Kana nufin yanzu duk majar jam'iyyu an riga an gano kenan?
A haka ake yi.
To amma ita APC ba majar ta yi ba ta samu ta ci.
Ai da aka yi maja, Buhari kawai ake so ya zama. Duk Najeriya an gaji da mulki, ana ganin cewa babu wanda ya fi Buhari cancanta a Najeriya. In ka fito ma gidan rediyo ka soki Buhari, saboda talaka ina son sa a wannan lokaci, ina ganin zai samu sassauci, sannan kuma zai sa duk wani dan siyasa wanda isa ta a kama shi a daure a kulle. Shi yasa suka fito aka yi dandazo, babu ko kwabo aka
ce lokacin ba karhin jam'iyyu ba ne ba da suka
Ba wani da Buharin ne kawai, Buharin ne kawai. Haka Allah ya bashi farin jini, ya yi takara, ya sake yi, ya sake yi, sai Tinubu ya mara masa baya ɓangaren Yarabawa. Sai aka zo aka yi zaɓe, e financing aka yi duk abin da aka yi, kuma ya ci zaɓensa. Buhari kuma ya zo shekara 8, ai da ba za ka soke shi ba.
To yanzu dan jam'iyyu sun fara maja kenan, 'yan Najeriya kan ma ko su fara ɗaukar.
Ni dai a matsayina na Musa Ilyasu Kwankwaso, ko ɗar ko gezau, maja su ta yi. In aka zo shekara 3 a nan zaka ga kuma an zo an wargatse a buƙata. Ai ta take rusa mu.
Saboda majar ba dan Allah aka yi ba.
Kowa da kwai interest in ji
Kawai buƙata ce, ya zan yi zama? To daga inda aka zo, me matsayina? Idan abin matsayin bai mun ba, zan fice, zan tafi, sai in karya majar.
Amma yanzu ba ka ganin da han wannan jam'iyya, saboda ta yi kuskuren cire tallafin man fetur ba tare da shiri ba, ta in jam'iyyu suka haɗe.
Ba fa ai in ka duba Ai ko a jam'iyyar PDP me ya faru? Ai Wike ne ya fito takarar gwamna, aka zo kuma Atiku ya fi ƙarfin sai ka da shi a primary election. Su kuma suka je suka ce to bari su kada shi da su Kwankwaso, suka fita suka yi ta rigima, aka samu ta dare. Shine Tinubu ya zama shugaban kasa tunda an karya PDP. Kuma gwamnoni guda biyar ne suka yi wannan abun. A lokacin Goodluck haka aka yi, aka karya Goodluck, Sule Lamido da Kwankwaso da wasu da na Niger, da Sule Lamido na Niger da Kwankwaso da wani Sule Lamido sai ya fasa da shi a ciki, sai ya fasa. Na Niger yana ciki, ba na mantawa, da Kwankwaso da wani suka keta Goodluck ifadi. Ai an yi haka ai. So in duk wanda ike yin siyasa wadda muka yi shekaru 30 muna yi, Alhaji, ko an haɗu ana ihu don a firgita wata gwamnati, an yi maja za a kada ita, da ka zo takara za a hargitse.
Amma yanzu duk masu nazari kan harkokin siyasa suna bincika idan yanayin zaɓen, inda a ce Atiku da Peter Obi sun haɗe, da tun a shekarar 2023 ma da APC bata ci zaɓe.
To me hana su haɗewar?
Yanzu
Gashi an saka musu su Kwankwaso da su Wike sun hargitsa ta, an faɗi.
To ai yanzu ana shirin zama. Peter Obi din ya ziyarci Atiku, ya ziyarci Sule Lamido, amma da Kwankwaso, ana tunanin nan gaba kaɗan kila za su iya haɗewa.
To ka ɗauka da Kwankwaso da Peter Obi da Atiku su haɗu, waye zai shugaban ƙasa? Wa zai mataimakin shugaban ƙasa? Wa zai wani mukamin? A nan za a watse.
Yanzu sun koyi darasi, za su a haɗu a cimma manufa guda.
To ai yanzu in suka haɗu, Atiku zai yadda ya janye? Kamar yadda yake faɗa, ya ce zai janye, ba zai janye ba, sai ya takara.
Ya ce sai lokaci ya yi ya ga.
Ai wannan duk mun saba da irin wannan. Ni yanzu zan ce ba na so, sai wasu 'yan jam'iyya kurin a saka su zo su ce in ban tsaya ba za su kai ni ƙara. Daga nan zan ce na yarda da wannan kiran na mutane.
Kada a kai ka ƙara.
Kuma Kwankwaso zai yarda ya ba Atiku in ba shi zai shugaban ƙasa ba? Peter Obi an ziga shi, ana ganin cewar yanzu shine hero, ya samu miliyan 8, shine na uku. Zai haƙura yanzu ya karɓi mataimakin? A nan tsiyar take, sai a rushe. Ni wannan duk baya firgita ni.
Amma dole taron ya girgiza jam'iyyar APC.
Ba abin da ya girgiza ta.
Suna ta hidda kalamai daban-daban.
To ai dole ne, idan ka zo ka ce za ka yi kaza, ai za mu ba da amsa, mu ce ai ga martanin mu. Wani abu ne is normal, amma dai a takara ake girgijewa. Mu duk ba tare muke muna APC. Kuri'a da Tinubu isa mu kusan 700,000, waccan 600 ta kauce ta mu ce, mu muke da miliyan 1 da wani abu. Ana aka samu akasin, aka faɗi ta gwamna. Sai ake ganin cewa ai Kwankwaso shine shafaffe da mai, ba shi da gwamnati, ya zo ya kawo. To idan ba shi da gwamnati, lokacin Shekarau, Shekarau yana da gwamnati da jama'a suke son Malam Ibrahim Shekarau. Kwankwaso shine gwamna da dukkanin structure, amma Shekarau ba shi da kokobo, ya zo ya zama gwamna. Alhaji, Kano ce fa. Su kuma yanzu gaba ɗaya duk abin da za a yi, ƙiyayyar ta koma kansu. Kana zaune kuma an zo 2027, wani ba shi da kokobo zai zo ya ci zaɓen. Kano ce, mu haka muke. Saboda haka ba abin da ike sawa cewar wai dan jam'iyyu sun haɗu zai firgita jam'iyyar APC. Sam, ba haka ba ne. Inda rigimar take, waye zai zama wane, waye.
Amma ba
Yanzu da Kwankwaso da Peter Obi da Atiku sai suka haɗu suka ce Atiku ta shugaban ƙasa, misali nake kawowa fa, dan da ni ba dan PDP ba ne. Sai aka ce Kwankwaso ya yi sakataren gwamnati misali. Sai aka ce Peter Obi ya mataimakin shugaban ƙasa, ko kuma a ce Peter Obi ya shugaban ƙasa, Atiku yi mataimaki, Kwankwaso ya sakataren gwamnati.
Peter Obi.
Kaga ba duk mukamai ne. To inda gaske suke kuma talakan ne a gabansu, kuma Najeriya ce a gabansu, suka yadda, to sai mu sha wahala. Amma za su yadda?
Ai yanzu ana ganin sun koyi darasi.
Wanda Allah ya kai mu lokacin, tun da ka ce sun koya, mu gani.
Don haka ba za a maimaita
Allah ya kai mu su haɗu.
Kuma yanzu
Sai in dawo in ba da amsa yau da Atiku da Peter Obi, wani yadda ya zama mataimaki, wani ya zama sakatare, wani ya zama mataimaki, a nan za a watse.
Honorable, yanzu ba ta maimaita, za ta sauya zane.
To ta sauya mu gani, ai muna jira.
Jam'iyyun sun haɗu.
A baki ba, ai dama idan baka mulki za ka hau kai adawa dan kai da batin din hankalin jam'iyya ta daina gudanar da ayyuka. To wannan ba zai girgiza mu ba. Tinubu zai ci gaba da fito da tsare-tsare da yin ayyuka.
Amma
Kana kallon wannan farfaganda ce ke?
A farfaganda ce. Ai dama an tade ana yi. Ai na gaya maka wancan ma da aka yi, Buhari aka yadda, sai da aka yadda dukkanin wani babba Buhari za a ba, amma ba hana cewar wani ya fito ba. Kwankwasa ya fito ya takara, 'yan takarkaru sun fito, amma tun da an yi maja an yadda Buhari zai ci, su Tinubu sun yadda ɓangaren Yarabawa, kuma ya ci primary election din, kuma ya ci shugaban ƙasar. To wannan shine abin da yake akwai. Amma yanzu gaya min a fito a gayan da Atiku da Peter Obi da shi Kwankwaso su fito su ce sun yarda dukkanin su ukun nan su goya baya za su fito da sabon ɗan takara da sabon mataimaki. Kaga da gaske suke yi. Ko kuma mun yarda Peter Obi zai zama shine ɗan takarar shugaban ƙasa, tunda kaga ai magana ta kudu ake yi, sai a ɗauko Peter Obi, sai a ce Atiku yi mataimaki, ko kuma ce Kwankwaso yi wa Peter Obi mataimaki. Kar ka manta an zauna da Kwankwaso da Peter Obi, ya ce Kwankwaso yi mun mataimaki, shi ma Kwankwaso ya ce da Peter Obi yi mun mataimaki. A nan ta watsi aka ɗauko wani fasto ko a abin nan a Kogi ko a Ido.
A Edo.
Ya ɗauke shi mataimaki. Alhaji, ka rabu da mu 'yan siyasa, ka ƙyale mu, za mu fito mu yi ta magana, amma ta ciki na ciki. An zaɓi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ya yi shekara ɗaya kuma zai yi huɗu, kuma in Allah iya yarda idan yin huɗu da shi da Kashin Shatima za su maimaita.
Shirin Afirka Gari Yawa ne ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja, inda muke tattauna da Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, tsohon kwamishina a jihar ta Kano kuma har yanzu dan siyasa a Najeriya. Za mu je ga ɓangaren mu na kanun jaridu. Idan mun dawo za mu duba batun shirye-shiryen da ake yi na rushe masarautun jihar Kano da ma sauran wasu abubuwan da za su biyo baya. Ku dakace muna dawowa.